بسم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، زامي درسي نا 206 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaih. Yau za mu tashi sabon babi ko kuma sabon littafi, shine Kitabu Sujudil Qur'an. Yau 21 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, biyar ga watan 11, shekara ta 2023 ta miladiya. Na'am.
يقول المؤلف رحمه الله بعد بسم الله الرحمن الرحيم: كتاب سجود القرآن.
Na'am, ya ce Kitabu Sujudil Qur'an. Wannan shine littafi na 17 a cikin jerin gwanan littattafan da suke cikin wannan littafi mai albarka. Wato littafin sujadar Alqur'ani, haka ya ambace ta, sujadar Alqur'ani. A riwayar Mustamli, abwabu sujudil Qur'an, babukan da suka zo akan sujadar Alqur'ani. Haka ake kiranta sujudul Qur'an ko kuma a kira ta sujudut tilawa. A littattafan hadith da littattafan fiqhu haka suke ambata ta a cikin abwabus sala, a cikin babukan sallah. Duk da yake akwai saɓani tsakanin malamai, shin sujadar Qur'ani sallah ce ko ba sallah ba ce, juz'i ne na sallah. Amma suna sa ta a cikin babukan da suka zo suke magana hukunce-hukuncen sallah. Suna sa ta a cikin sallo, a cikin wato jerin gwanan salloli waɗanda suke sunnoni. To Imam al-Bukhari shi ma ya tafi akan wannan, bal yana ma daga cikin waɗanda ma suka a cikin waɗanda suka yi tabwibi a cikin aljawami' wanda suka fara yin haka, suka sanya sujudul Qur'an a cikin abwabu kitabis sala. A sujadar Qur'ani ko kuma sujudu tilawa, malamai sun yi saɓani a kanta. A mazhabar Malik akwai ƙauli biyu, kowannen su mashhuri ne. Shin sunna ce, bi ma'ana wato a mustahabbancinta ya tabbata da har ana bayyana shi a fili, ko kuwa mustahabbi ce, fadila ce? Fadila shine abin da kawai falalarsa ya zo.
Sunna ta fi fadila a mazhabar Malik, domin ita sunna ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama a kai kuma ya bayyana ta. Wa sunnatun ma Ahmadun qad wababa alaihi wa dhuhuru fihi wajaba. Sunna ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muwazaba, ya dawwama a kai, kuma wa dhuhuru fihi wajaba, abin da yake bayyanawa. Ita kuwa fadilatun ma fihi raghaban nabi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar kan ayi. To kauli biyu a mazhabar Malik, shin sunna ce ko kuwa fadila ce, ma'ana raghiba, abin kwadaitarwa. A mazhabar Imam Shafi'i kuma suka ce sunna ce muakkada. A mazhabar Imam Abu Hanifa su kuma sun ce wajiba ce. Zai zo a cikin wannan abwab ɗin waɗannan babukan da za mu karanta, abin da yake nuna abin da Imam Bukhari zai ambata na kan cewa wanda suke ganin ita sujudu tilawa ɗin nan, sujadar Alqur'ani, ba wajiba bace, ba wajiba bace, babu laifi akan wanda ya bata, domin shine ma'anar abin da yake ba wajibi ba, shine wanda babu laifi akan wanda ya aikata shi. Amma wajibi kuwa akwai laifi akan wanda bai yi shi ba, akan wanda bai yi shi ba. Za mu ga jimillar sujud na Alkur'ani, na sujudu tilawa da suka zo. Malamai sun yi saɓani a kansu. Abin da yake cikin masahif wanda muke da su, musamman masahif ɗin a riwayar Asim wanda muke da su, wurare 15 ne na sujudu tilawa. Kuma da wannan ne malaman Madina daga cikin almajiran Imam Malik da wannan suka yi ruko. Ita ce riwayatul madaniyin, duk da yake ba ita ce mashhuriyar mazhaba ba, cewa wajen sujud, wajen wuraren da ake sujudar Alqur'ani guda 15 ne. Su ne kuma a cikin duk yawanci masahif ɗin da muke da su, masahif ɗin da muke da su na riwayar Asim, na ƙira'ar Asim. Na farkon su Al-A'raf, ta ƙarshe, ayar ƙarshe ta suratul A'raf. Sannan Ar-Ra'd, bil guduwi wal asal, suratul Ra'd. Sannan An-Nahl, sannan An-Nahl, uku kenan ko? To sannan ta huɗu ta Al-Isra, suratul Isra. Sannan na biyar suratul Maryam. Sannan ta shida sujada farko ta suratul Hajj. Sannan na bakwai sujada ta biyu ta suratul Hajj. Sannan sujadar suratul Furqan. Sannan sujadar suratul Naml. Sannan sujadar Sajda, Alif Lam Mim Sajda. Sannan sujadar Sad, Sad. Sannan sujadar As-Sajda, Hamim As-Sajda, Fussilat. Sannan sujadar An-Najm, suratul Najm. Sannan sujadar Idza Sama'un Shaqqat. Sannan Iqra. Guda 15. Wannan su ne, shine mazhabar Imam Ahmad ma. A riwaya mashhura ta mazhabar Imam Ahmad, waɗannan guda wurare guda 15 ake yin sujada a cikinsu. A mazhabar Imam Shafi'i ya ce 14, ya ce guda 14 ne, ya cire sujadar Sad, ya cire sujadar Sad. Saboda hadisin, za dai mu gani hadisan da in muka zo za mu ga hujjojin kowa. Shi ma Abu Hanifa shi ma ya ce 14, ya cire ta biyun ta suratul Hajj, ya cire ta biyun ta suratul Hajj. Ko aka sawa ne tsakanin Shafi'iya da, na'am, wal Hanafiya adduha la thaniyatul Hajj. Su suka ce ta biyun ta suratul Hajj, suka ce ba ta ci, suka ce guda 14 ne. Imam Malik a mashhurin riwayar mazhabarsa guda 11 ne, guda 11 ne. Ya cire guda uku na mufassal, kuma ya cire ta Sad, ya cire ta Sad, ya ce sujuda ɗin, sujadar Alƙur'ani guda 11 ne. Afwan, ba ta Sad ba, ta biyun suratul Hajj. Ta biyun suratul Hajj, ahsan, na'am, ta biyun suratul Hajj. Saboda haka a wajen Malik a cikin guda 15 ɗin nan, ta biyun suratul Hajj ba a yin sujada. Haka ta mufassal, bi ma'ana An-Najm da Idza Sama'un Shaqqat da kuma Iqra. Kuma amma aka samu malaman mazhabarsa suka saba masa, har Alqadi Ibn al-Arabi yana cewa Ba abin da zai hana shi yayi sujada a idan sama'un shaqqat. Amma saboda gudun wato ta'assubancin ta'assubai da jahilai, ya ce in yayi sallah a jami'i, in yayi limanci, baya karanta idan sama'un shaqqat, saboda in ya karanta shi yana ganin za a yi sujada. A Malikiya kuma ba a yi. In yayi sai a ce ya fita daga mazhaba, sai a yi masa jafa'i. Yace to saboda haka ya ce sai baya karanta ta. Amma ga shi ya ce ba yadda za a yi batta bayan ga hadisi sahihi, hadisin Abi Huraira, cewa Annabi sallallahu ya yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta idan sama'un shaqqat, ya sujada a ciki. Kuma Abu Huraira bai musulunta ba sai a shekara ta nawa bayan hijira? Shekara ta 7 ya zo. Saboda haka kaga babu zancen an shafa hukunci, babu zancen an shafa hukunci. To waɗannan su ne ma wurare waɗanda suke na sujudar tilawa. Imam Bukhari zai kawo abubuwa da suka danganci wannan babi. Babu wani abu da ya zo a cikin wannan riwayoyin, a cikin hadisan, wanda yake nuna ishara akan falalarta. Amma Ibn al-Munzir a cikin al-Awsat da ya zo babin sai ya fara da hadisin Sahih Muslim, hadisin Sahih Muslim inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya karanta, idan qara ibn adam sajdatan fil Qur'an fasajad i'tazala ash-shaytanu yabki. Wato idan ɗan adam ya karanta sujada ta Alqur'ani sai ya yi sujada, to sai shaydan sai ya kauce yana kuka, yana cewa umira ibn adam bis sujud fasajad falahu aljanna. An umarci ɗan adam da yin sujada, sai yayi sujada, aljanna ta tabbata a gare shi. Wa umirtu bis sujud fa abait fa dakhaltu an-nar. Ni ko an umarce ni da yin sujada, naki, na shiga wuta. To kun ga abin da zai bakanta ma shaidan har ya sanya shi kuka, ai za mu yi murna da shi ko? Za mu yi murna da shi. To koyaushe kai sujada, koyaushe kai sujada ta tilawa, haka shaidan zai koma gefe ya ta kuka yana wayo ni Allah. Kai kuma ka samu abin da zai wajabta maka aljanna. Haka zalika daga cikin falalar sujud, abin da ya zo na umumin falalar sujada, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam bai taɓa wata sujada ba face Allah Maɗaukakin sarki, innaka lam tasjud lillahi sajda, baka taɓa yi sujada dan sujada ɗaya ga Allah ba face Allah ya ɗaukaka darajar ka ɗaya, ya rubuta maka hasana ɗaya, ya kankaɗe maka mummuna guda ɗaya. Haka zalika kuma hadisin wannan sahabin daga cikin Ahlus suffa wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka roƙe ni, ya ce ya roƙe shi murafaqatahu fil janna, maƙwabtaka da shi a aljanna. Sai ya ce masa fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, kai kuma ta gefen ka ka taimaka min da yawan sujada, yawan sujada. To ɗaya daga cikin kaga abin da zai sa mutum ya yawaita sujada shine yin sujudu tilawa. Kuma saboda muhimmancinta shi yasa nema mazhabar Imam Malik, idan mutum har yana cikin halin da ba zai iya sujadar ba, to sai ya tsallake ayar kai ya karanta, dan kar ya zamanto ya karanta bai yi sujadar ba, dan kai ya zamanto ya karanta bai yi sujadar ba. Duk da kamar yadda za mu gani a cikin hadisan da zai zo akwai saɓani akan wannan mas'alar, shin gara mutum ya karanta ayar ne ya ƙi yin sujadar, ko ya tsallake ya tsallake ayar daga baya in ya kyautata gare shi ko kuma in ya cancanta gare shi ya sujadar, ya dawo ya karanta ta ya sujadar. Bayanin zai zo a cikin hadisan da suka zo a wannan babi. Na'am, bismillah ar-rahman.
باب ما جاء في سجود القرآن وسنتها.
Yace babin abin da ya zo akan sujadar Alqur'ani da sunnata, ai bi ma'ana nan wai sunnata haka ya zo a cikin wannan, a cikin nusar Mustamli wa sunnatiha, a cikin riwayar al-Asili wa sunnatihi. To kaga sujud ai namiji ne, to in aka mayar da shi sunnatiha sai a ce ta ya za a yi mace ta koma ya zuwa ga namiji? Kamata ya ce wa sunnatihi. To sai waɗansu suka yi tawilin cewa ai a wata nushar babu ma ja'a fi sujudi tilawa wa sunnatiha, a wata nushar haka, wato babu abin da ya zo na sujadar tilawa da sunnata, sunnan ita tilawa ko.
Ko kuma suna ita sujadar tilawar, tunda tilawar, tunda mace ce aka yi idafa ya zuwa gare ta, idafar sai ta bata matantaka, sai ta matantar da ita. In kuma a haka ne a sujudul Qur'an, to sai zamanto nushar asili wato tafi a kusanta ya zuwa gare ta. To kun ga a cikin wannan tarjamar ta Imam Bukhari akwai ishara a kan mazhabarsa dangane da hukuncinta, cewa mazhabarsa shi a wajensa sunna ce, sunna ce sujudu tilawa, ba dole ba ce, kamar yadda zai zo a cikin babuka da za su zo nan gaba. Na'am.
قال حدثنا محمد بن بشار.
Na'am.
قال حدثنا غندر.
Gundar shine Muhammad ibn Ja'far.
قال حدثنا شعبة.
Shu'ba ibn al-Hajjaj, amirul mu'minin fil hadith.
عن أبي إسحاق.
Daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah as-Sabi'i.
قال سمعت الأسود.
Yace naji al-Aswad shine ibn Yazid an-Nakhai.
عن عبد الله.
Daga Abdullahi shine ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi.
قال قال النبي صلى الله عليه وسلم
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Najm Bi Makka, a garin Makka.
بمكة. فسجد فيها.
Sai ya sujada a cikinta.
وسجد من معه.
Kuma wanda suke tare da shi suka yi sujada.
غير شخص.
Gaira shakhsin ko shaykhin.
أو غير شيخ.
Yawa.
كفا من حصى.
Banda sai wani tsoho da ya ɗauki wato cikin tafin hannu na tsakonkwani ko na turɓaya.
أو تراب. فرفعه إلى
Sai ya ɗaukaka shi zuwa ga goshinsa.
وقال يكفيني.
Ya ce yakfini hada, wannan ya ishe ni.
فرأيته بعد ذلك.
Sai na gan shi a bayan wannan hadisa kutila kafiran, an kashe shi kafiri. To a cikin wannan akwai tabbatar da fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sujudu tilawa, cewa ya karanta suratul Najm wanda a cikinta akwai ambaton sujada. Fasjudu lillahi wa'budu, sai ya sujada, kuma wanda suke tare da shi suka yi sujada. Zai zo cewa wanda suke tare da shi sun haɗa musulmi da mushrikai, duk suka yi sujada. Sai wannan gaira shaykhin, wannan gaira shaykhin riwayar bata ambata ba anan, amma zai zo nan gaba cewa wannan tsohon wanda bai yi sujada ba Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf, ubangidan Bilal ibn Rabah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Bilal wanda yake azabtar da shi, Umayya shine ya rinka azabtar da Sayyidina Bilal, ya ɗaura masa, ya ɗaure shi a jikin raƙumi, a jikin doki, ya ɗaure shi da igiya a jikin doki, ya cire masa riga, a sa dokin ya rinka yawo da shi a tsakon kwani da turɓayar Maka cikin zafin saharan Maka. Yana ta shi kuma yana ta nunawa da hannunsa, yana miƙar da sababarsa cewa ahadun ahad, wato yana tsarkake Allah shi shi kaɗai. Har Sayyidina Abubakar ya ga irin azabar da ake masa, ya zo ya saye shi daga hannun Umayya ya ‘yantar da shi. To shi Umayya bin Khalaf, saboda rashin rabo, yana da aka yi sujadan nan shine kadai bai yi sujadar ba, shine kadai bai yi sujadar ba, amma sai ya ɗauko turɓaya ya sa a goshinsa haka. To Abdullahi bin Mas'ud ya ce na gan shi bayan nan an kashe shi kafin. To a cikin wannan akwai isharar cewar ƙin yin sujada za ta iya kawo ma mutum, za ta iya zamantowa sababin wato wani abu mummuna, wato sababin shakawa, kamar yadda ya faru tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kowa ya sujada sai shi wannan. Kuma a cikin wannan yana nuna kan cewar idan mutum ya ɗauko ƙasa ko tsakuwa ya sa a goshinsa haka, kamar yadda za ka ga waɗansu suna yi masu hawa doki ranar sallah, ba za su yi sallar idi ba, amma sai su rinka sujada suna ima'i. In sun tashi sujadar, maimakon su sunkuya kawai, sai su sa goshinsu, cewa wannan ba sujada ba ce, wannan ba sujada ba ce. Dan ka ɗauki ƙasa ka sa a goshinka ba sujada ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake sujada yayin da mutum yake kan abun hawa, yana sanya sujadarsa ƙasa da ruku'unsa, yumi'u ima'an, yana ima'i, yana ishara, wato ya ruku'u a sunkuye, sujadar sunkuyan sujadar tafi sunkuyan ruku'u. Haka mutum zai yi sallah idan yana kan abun hawa, ko yana kan keke, ko yana kan babur, ko yana cikin mota, ko yana cikin jirgin ƙasa, ko yana cikin jirgin ruwa ko jirgin sama, idan ba zai iya tashi ya rukunan sallah ba. Amma ba ya ce zai rinka ɗaukan wani abu ba sai ya rinka sawa a goshinsa.
Ai ba ƙasar, ba wai ƙasa ake so goshi ta rufe shi ba, ba so ake goshi ya rufe, ƙasa ta rufe goshin ba. Tunda za ka iya ɗauko ƙasa ne gabaki ɗaya, al'ardu wa gabaki ɗaya, ka ɗauko ta gabaki ɗaya ka ce za ka sa goshinka a kai, ba za ka iya ba. To shi yasa sai a yi imai. To amma a cikin wannan kun ga akwai tabbatar da sujudu tilawa a suratul Najm, wanda yake hujja ce ga riwayar madaniyin daga Malik cewa ita ma tana ciki, tunda tana cikin al-mufassal wanda Malikiya suka ce ba a sujada. Duk da yake wannan hadisar a Makka ta faru, a Makka ta faru, amma abin da zai tabbatar da cewar ba a shafe hukuncin yin sujada a suratul Najm ba shine hadisin da zai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujada a suratul Najmi bayan ya dawo Madina, bayan ya zo Madina. To sannan shi kamar yadda aka ambata, shi wannan tsoho bayan ya yi sujada ya ce yakfini hadha, wannan ya ishe ni. To kun ga a ciki akwai nuna wato akwai girman kai, akwai girman kai cewa shi ba zai bi abin da kowa ya yi na biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ce ni wannan ya ishe ni. To kuma duk wanda ya zamanto mai taurin kai ga barin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya ɗauko ma kansa hanyar ɓata. Shi yasa duk abin da ka ji an ce wannan shine sunna, kar ka ce a'a ni ba sai na yi wannan ba, wannan ma ya isa. In kai haka kayi koyi da irin su Umayyah bin Khalaf, wal iyad billah. Na'am.
باب سجدة تنزيل السجدة.
Babin sujadar tanzilu sajda. Wannan suratu sajda ce, dan ɗaya daga cikin da ake ambatanta kenan, alif lam mim tanzilu sajda, ko kuma a ce mata tanzilu sajda, ko a ce mata as-sajda din ma kawai, duk sunayenta ne, sunayen wannan surar ne. Wato sujadar da ake yi a cikin alif lam mim tanzilu sajda ita ce suratul sajda. Na'am.
قال حدثنا محمد بن يوسف.
Na'am, Muhammad ibn Yusuf.
قال حدثنا سفيان.
Na'am, Sufyan shine al-Thawri.
عن سعد بن ابراهيم.
Daga Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
عن عبد الرحمن.
Daga Abdurrahman.
عن ابي هريره رضي الله عنه قال.
Wane ne Abdurrahman? Abdurrahman al-A'raj ne. Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, na'am, daga Abi Huraira.
قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الجمعة.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a cikin sallar a ranar Juma'a A sallar asuba.
في صلاة الفجر. ألف لام ميم تنزيل.
Alif lam mim tanzilu sajda.
السجدة.
Na'am, alif lam mim tanzilu sajda ita ce suratul sajda, ayoyinta 30.
وهل أتى على الإنسان.
Wa hal ata ala al insan a raka'a ta biyu, kamar yadda muka karanta a hadisan abwabul juma'a, da ziyada da ta zo a cikin Tabarani, yudimu zalika, a hadisin Ibn Mas'ud, yana dawwama akan yin haka, wato kowace juma'ar haka yake yi. Amma nan masallacin aka dawwama akan haka, sai ga ranar juma'a ana ba a cika. Amma waɗansu kuma sai ga an aka yi sai ga an saba, sai ka ga an saba. To wannan ya nuna, kun ga faɗan cewa yana babu ishara akan cewar yana yin sujadar a cikin sallah, amma a ciki akwai, tunda akwai sajida a ciki, ishara ne ga waɗansu riwayoyi waɗanda suka nuna cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sujadar a cikinta, yana yin sujadar wato a cikin ita alif lam mim as-sajda, domin kamar ya a hadisin Ibn Abbas, wanda Ibn Abi Dawud ya rubuto shi a cikin kitabu shari'a, ya ce gadautu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a, na yi jijjifi, na fita da sassafe wajen zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a, fi salatil fajr, a sallar asuba, fa qara'a suratan fiha sajda fa sajada, sai ya karanta wata sura wadda take akwai sujudar tilawa a ciki, sai ya sujada. Alhadith. Sai dai haka zalika at-Tabarani fi as-Saghir daga hadithin Ali anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada fi salati subhi fi tanzil as-sajda.
Sai dai akwai rauni a cikin isnadinsa. To idan aka haɗa shi da hadisin Ibn Abbas, sai ya zama to shahid ne a gare shi wajen tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujadar a cikin suratu da ya karanta a sallar asuba, ya yi sujada. Kuma shine asali, al'asul cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya karanta sura da take da sujada a cikin sallah, yana yin sujada. Bal ya zo a hadisin Ibn Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi sallar azhar, sai yayi sujada a cikin sallar. Kun ga dai a asirce ake karatu. Shine suka ce, Ibn Umar ya ce sai muka fahimci cewa ya karanta Alif Lam Mim as-Sajda ne yayi, ya karanta Alif Lam Mim as-Sajda. To idan liman ya karanta sura wadda take akwai sujada a ciki, al'aula wato in a asirce ne, kada ya karanta surar dan kada ya rudar da mutane. Saboda idan liman aka ga yayi sujada, sai a ɗauka sahau yayi, sai a ta subhanallah subhanallah, kana tsaye kana ta subhanallah har liman ya gama sujada ya dago, kai kuma kana tsaye kana jiran sa, ko kuma ma in ma ka riga ka ce zaka yi ruku'u, kana jiran ya dago ya ruku'u. To kaga saboda wannan rikicin da zai sanya ma mamu, sai aka ce to kada ya karanta surar da take akwai sujada a ciki in a asirce yake karatu. Sai dai idan har zai karanta surar da take akwai sujada, to sai ya bayyana karatu a wajen sajada. Yana cikin karatunsa a asirce, sai a ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan. To in yayi sujada, to sai a gane cewa sujada ce. Sai dai wanda ba su san kharru sujadan ɗin nan ba, ba san cewa ana sujada ba, wataƙila za su yi tasbihi. To amma in akwai makaranta a ciki wanda suka ga sun yi sujada, sai ce to la'alla fa ana sujadar anan, la'alla liman ba kuskure ya ba, sai a bi shi. Bi ma'ana wato babu laifi, kada a ce kamar makruhi ne liman ya karanta surar da take akwai sujada a cikinta a cikin sallar farilla da ake asirta karatu. Bal idan zai in ya karanta, tun daga shi an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya karanta, amma sai ya bayyana ayar da take akwai sujada din, domin dama abun gudun kar abun ya kawo talbisi, ya kawo rikitarwa ga mamu. Na'am.
باب سجدة صاد.
Babin sujadar suratu Sad. Kun ga mun an tabbatar da sujadar suratu Sajda, to yanzu sai kuma babin da yake tabbatar da sujada a suratu Sad.
قال حدثنا سليمان بن حرب.
Na'am, Sulaiman ibn Harb al-Madini.
وأبو النعمان.
Da Abu Nu'man.
قال حدثنا حماد.
Suka ce haddathana Hammad, shine ibn Yazid ibn Abdaha, Hammad ibn Zaid ibn Dirham.
عن أيوب.
Daga Ayyub ibn Abi Tamima.
عن عكرمة.
Daga Ikrima maulan Abdullahi ibn Abbas.
عن ابن عباس.
Daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya da shi da mahaifinsa Al-Abbas.
قال صاد ليس من عزائم السجود.
Yace Ita suratu Sad bata daga cikin sujada wadda suke ake wato yin umarni, ake umarni wato yanka umarni na dole akan ayita.
وقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد فيها.
Amma haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujada a cikinta. Amma tunda kun ga a cikinta babu ambato akan ai sujada, bi ma'ana akwai sujada wadda take umarni ce a ciki, kamar sujadar Annajm, fasjudu lillahi wa'budu, kaga umarni ne, da kamar sujadar Iqra, wasjud waqtarib, ko kuma waɗansu sun ambaci sujadar A'raf, sujadar A'raf, innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. To kaga yabo ne a gare su wanda yake nuna akasin wannan zargi ne akan waɗanda su basi ba. Haka zalika Alif Lam Mim Sajda, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada. Waɗanda kaɗai suke imani da ayoyinmu su ne wanda idan aka yi musu wa'azi da wannan ayoyin sai su faɗi suna masu sujada. To kaga wannan yana nuna wanda ba sa faɗuwa suna sujada yayin da aka karanta musu ayoyi, su ba su imani ba kenan, shine mafhumin. To saboda haka aka ruwaito cewa suna daga cikin azaimu sujud.
A cikin sujadar ma akwai waɗanda suke umarnin a yi sujada a wajen yake da ƙarfi, yake da ƙarfi a kansu. To Ibn Abbas ya ce Sad ba ta daga cikin waɗannan, amma ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada a cikinta. Daga cikin sujadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito yayi shine wannan wanda Ibn Abbas ya faɗa. Kuma Ibn Abbas ya istinbadi yayin da aka yi masa inkarin yin sujada. Aka ruwaito a cikin sunan, a cikin Sahih Ibn Khuzaima, aka ce mai Ibn Abbas: "Min aina akhadta sajdata Sad? Daga ina ka ciro cewa ana yin sujada a cikin suratu Sad?" Sai ya ce: "Wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman." Yace gashi kuma Allah ya ce: "Fa bihudahu muqtadi." Daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim akwai Dawud wa Sulaiman. Bayan an ambace su ga baki ɗaya, sai Allah ya ce: "Ulaika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi." Waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar, to kai riko da kai koyi da shiryar su. Sai ya ce to gashi nan an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yayi koyi da su. Shine ya ce: "Nabiyukum mimman umira an yaqtadiya bihim." Annabinku sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda aka umarce shi yayi koyi da su. Wato an umarce shi da ya koyi da Annabi Dawud. To tunda Annabi Dawud an ce fa harra raki'an wa ana, sai ya faɗi yana mai ruku'u ya koma ga Allah, to wannan sai ya nuna kan cewar yayi sujada a wajen. To kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa yayi koyi da annabi da waɗannan annabawa wanda daga cikin su akwai Annabi Dawud da Sulaiman, ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da yin sujada a Sad. Sai dai bata cikin azaimus sujud, saboda abin da ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sahih Ibn Khuzaima, wato Ibn Khuzaima ya inganta shi, Sheikh Al-Albani ma da Sheikh Shu'aib Al-Arnaut duk sun inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratu Sa'ad akan mimbari. Falamma balaga sajda, yayin da ya kai inda ake ambatan sujada, nazala fasajad, sai ya sauka daga kan mimbari sai ya sujada. Wa sajada nasu ma'ahu, mutane ma suka yi sujada tare da shi. Thumma qara'aha fi yawmin akhar, sannan ya sake karanta suratu Sa'ad wataran akan mimbari. Fatahayya an-nasu lis-sujud, sai mutane suka yi shiri za su yi sujada. Faqal, sai ya ce: "Inna ma hiya taubatu nabi." Yace wannan fa tuba ne na annabi. Walakin ni ra'aytukum tahaya'tum, sai dai na ga kun yi shiri. A riwayar Abu Dawud, tashazzantum, tashazzantum, wata kalma wadda ke garibiya, tashazzantum, tashazzana, na ga kun yi shirin cewa za ku yi sujada. Fanazal, sai ya sauka, wa sajada wa sajadu ma'ahu, ya sujadar su ma suke sujada tare da shi. Kaga yayi niyyar cewa ba zai sujada ba, to shine yake nuna cewa ba ta cikin azaimus sujud, tunda ya karanta yayi sujada, da ya sake karanta sai bai yi ba, amma ganin sun yi shirin za su yi sujada sai ya sauka, sai ya sujadar, suka yi sujada tare da shi. To kuma kun ga a cikin wannan ita sujadar suratu Sa'ad ba ambaci sujud ba ko? Kharra raki'an wa ana, haka aka ce kharra raki'an wa ana, ba a ce kharra sajidan ba. To wannan ya nuna kan cewar a ruku'u yana a maimakon sujada, sai dai za a ɗauke shi kan cewa a ruku'un da ake nufi ruku'u na sunkuyi da kai, wanda yake sujada shi ma sunkuyawa ne, sai dai sunkuyawa su tafi sunkuyawar as-sujud. Ba ana nufin ruku'u wanda yake na cikin sallah wanda yake na shari'a ba. Sannan amma wannan malaman Hanafiya sai suka yi riko da shi, suka ce ruku'u zai iya wadatarwa ga sujada. Haka na ga Ibn Hajar ya faɗa, amma na bincika a cikin littafi mafi kusa na littafin Hanafiya ban ga wannan ba a wajensu a cikin al-Ikhtiyar fi ta'lil al-Mikhyar. To sai dai ko a cikin, amma Ibn Hajar ya ce ba'dul waɗansu malaman Hanafiya, a waɗansu malaman, ba mazhabar su bace, waɗansu malaman Hanafiya sun yi kafa hujja da wannan aya ta suratu Sad da kan cewa idan mutum bai sami yin sujada ta tilawa ba sai ya ruku'u. Amma wannan maganar ba ta cikin mazahibul arba'a, ba ma ta cikin wani abu da ya zo daga cikin abin da magabata aka ruwaito suna yi, illa abin da ake yi na ima'i, nuni ga wanda yake akan dabba in yayi sujadar tilawa, ko kuma in yana tafiya, kamar yadda aka ruwaito daga wajen irin su almajiran Ibn Abbas, irin su Mujahid, cewa mutum in yana ɗawafi, yana tilawa a wajen ɗawafi, sai ya karanta aya da take akwai sujada, to sai ya yi ima'i, kada ya sujada, sai ya ima'i. In kuma zai samu babu cikowa, ya koma daga gefe ya yi sujadar ya ci gaba, shi ma dan an ruwaito daga cikin magabata cewa mutum ya samu waje ya yi sujadar sannan ya ci gaba yana ɗawafinsa yana tilawa. Na'am.
باب سجدة النجم.
Babin sujada a suratul Najm.
قال ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace Ibn Abbas ya ambaci wannan, wato ya ambaci yin sujada a suratul Najm daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin da zai zo bayan wannan, a babin da zai zo bayan wannan. Shine Imam al-Bukhari yayi ishara gare shi dan kai ya zamanto akwai maimai. Na'am.
قال حدثنا حفص بن عمر.
Hafs ibn Umar.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
عن أبي إسحاق.
Daga Abu Ishaq as-Sabi'i.
عن الأسود.
Daga Al-Aswad ibn Yazid.
عن عبد الله.
Daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Najm.
قرأ سورة النجم. فسجد فيها.
Sai yayi sujada a wannan sura.
فما بقي أحد من القوم إلا سجد.
Babu wanda ya saura daga cikin mutane face yayi sujada.
فأخذ رجل من القوم كفا من حصى
Sai wani mutum daga cikin jama'ar, sai daga cikin mutanen, sai ya ɗauki cikin tafin hannu na tsakonkwani ko kuma na turɓaya.
فرفعه إلى وجهه.
Sai ya ɗaukaka shi zuwa ga fuskarsa.
وقال يكفيني.
Ya ce wannan ya ishe ni.
فلقد رأيته بعد قتل كافرا.
To wallahi na gan shi bayan wannan an kashe shi kafiri. Saboda kamar yadda muka ambata shi, wannan ya sake maimaita hadisin farko ne. Sai dai ya ruwaito shi ta hanyar da isnadi ali, tunda a wancan tsakaninsa da Shu'ba mutum biyu ne, a wannan kuma tsakaninsa da Shu'ba mutum ɗaya ne. Hafs ibn Umar, na'am, Hafs ibn Umar an-Nakhai ko? Na'am. Na'am.
باب سجود المسلمين مع المشركين.
Babin sujadar musulmi tare da mushrikai.
والمشرك نجس.
Shi ko mushriki najasa ne.
ليس له وضوء.
Babu alwala a gare shi.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما يسجد على وضوء.
Abdullahi bin Umar ya kasance yana sujada akan alwala. To, duk nusa ku haka take? Ala ghairi wudu. Ko kuma ala wudu. Haka aka ruwaito nuskar Firabri ala wudu. Amma aglabun nusa ala ghairi wudu. Kuma wannan shine ingantacce. Ingantacce ala ghairi wudu. Ibn Umar ya kasance yana yin sujada ba akan alwala ba. Baya alwala, sai in sujada ta zo sai ya alwala. Saboda abin da ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba cewa Ibn Umar ya kasance yana sauka daga kan taguwarsa a hanyar tafiya Makka, sai ya kama ruwa, sannan ya dawo ya hau taguwar, sai ya yi karatu, ya karanta sura da take akwai sujadar tilawa, sai ya sujada amma ba tare da yayi alwala ba, sai ya sujada ba tare da yayi alwala ba. Haka zalika aka ruwaito daga Amiru Sha'abi, wanda wannan matsala ce Imam Bukhari yayi nufin yayi ishara da cewar shi ra'ayinsa, mazhabarsa shine alwala ba sharadi ba ne wajen sujudu tilawa. Wannan kaulin ya saba ma dukkan mazahibul arba'a guda huɗu. Shara kamar yadda ya zo a cikin Khalil ya ce ana sujada, wato sujadar tilawa ana yin ta ne wato da sharuɗan sallah, sharuɗan sallah na tsarki da sitirce al'aura da fuskantar alƙibla da tsarkin bigire, tsarki na alwala da kuma tsarki dai wato daga kari ko ƙarami ko babba, da kuma sitirce al'aura da fuskantar alƙibla. Saboda su sun ɗauke ta tana daga cikin sallah, kamar sallah ce, juz'i ce ta sallah. To shi kuma Imamul Bukhari ya kafa hujja da wannan akan cewar sujada ta tilawa ba ta buƙatar alwala, saboda duk inda kuka ga matsala ta saɓani, idan Imamul Bukhari ya ambaci riwaya daga ɗaya daga cikin sahabbai Ya takaita a kanta, ya nuna wannan shine zaɓinsa, shine mazhabarsa, shine ra'ayinsa. To cikin magabata su kawai aka samu waɗanda suke cewa wato ba a alwala, ba buƙatar, ba sai alwala, ba dole bace domin sujudu tilawa. Kuma wannan shine ikhtiyarin Sheikh islam Ibn Taymiyyah, kuma shine abin da su Sheikh bin Baz da Sheikh Al-Uthaymeen da lajinar fatawa ta malaman Saudiya suke fatawa da shi, sabanin al-madahibul arba'a wanda suka ce sai da alwala. Kuma a cikin karatunmu ma na Izziya abin da muka rinjayar kenan ko mun yi dogon bayani a lokacin nan. Daga cikin babban hujjoji shine wannan abin da Imam Bukhari ya kawo. To me na kawo, me azancin Imam Bukhari na cewar musulmi sun yi sujada tare da mushrikai, shi kuwa kafiri najasa ne, babu alwala a gare shi? Za a yi hujja da aikin kafiri mushriki a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? To amma su duk da sun yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wato to amma tun da ba su imani ba, a yi musu inkarin cewa kun yi sujada ba alwala bayan ba su ma da imani? Eh, da saba a to saba ma kafircin bai fi ba. Na'am, firgita sun yi ne bisa firgita. Na'am, wato dai
Ai su da suke sujada. Wanda suke sujada ba sun musulunta ba.
Ahsan, wannan shine istinbatin Bukhari, cewar wanda ya ƙi yin sujada an kashe shi kafiri, bai musulunta ba. Saboda haka mafhumin wannan ya nuna kan cewa wanda suka yi sujadar, duk da yake wannan sujadar tasu ba a cikin musulunci suka yi ta ba, ko ba zai yiwu a ce sun yi alwala ba, ta amfane su. Ya zamanto shine dalilin arzikinsu na shiga musulunci, domin wanda bai yi ba shi ya mutu kafiri. Aka ce wannan shine istinbatin Bukhari, shine istinbatin Bukhari, cewa sujadar da suka yi tare da cewa ba ta da alwala ta amfane su. Saboda haka wanda ba shi da alwala zai iya yin sujadar tilawa sai ta amfane shi kamar yadda ta amfani mushrikai. An fahimta? To wannan shine azancin Imam Bukhari. Kuma ma babban dai dalili, kamar yadda Sheikh bin Baz ya kawo a cikin dalilin cewa wato ba a buƙatar alwala domin sujadar tilawa, shine ba dalili, ba dalili. Dalilin da ya wajabta alwala babu shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma umirtu bil wudu'i inda iqamati salah, an umarce ni da yin alwala ne lokacin da na tashi zan yi sallah kawai. To tunda ko ba sallah bace, na ga ba za a ce alwala sharadi ne a wajenta ba, sai dai al-ihtiyat, mutum ya tsantseni ya yi alwala. Amma in baka da alwala, kai sujadar ya fi bisa ka tsallake ayar ka ƙi yin sujadar. Ya fi bisa ka tsallake ayar ka ƙi yin sujadar. Duk da yake in ka tsallake ayar ba kai sujadar ba, za ka iya dawowa ka zo ka karanta ta ita kaɗai kai sujadar. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Na'am.
قال حدثنا عبد الوارث.
Abdul Warith ibn Sa'id at-Tanukhi.
قال حدثنا أيوب.
Ayyub ibn Abi Tamima.
عن عكرمة.
Daga Ikrima maulan Ibn Abbas.
عن ابن عباس.
Daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da su.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada a suratul Najm.
سجد بالنجم. وسجد معه المسلمون والمشركون.
Da musulmi da mushrikai duk suka yi sujada tare da shi.
والجن والإنس.
Da aljanu da mutane.
ورواه الرحمن عن أيوب.
Ibn Tahman, Abdullahi ibn Tahman ya rawaito wannan hadisin daga Ayyub, wato mutaba'a ga Abdul Warith ibn Sa'id. Na'am.
باب من قرأ السجدة ولم يسجد.
Babun wanda ya karanta surar da take akwai, wanda ya karanta ayar da take akwai sujada amma bai yi sujadar ba. To kun gani, wato in aka tabbata akwai wannan, wannan ya nuna kan cewa yin sujada wajibi ne ko ba wajibi ba? Ya nuna ba wajibi ba ne. Na'am.
قال حدثنا سليمان بن داود.
Na'am, Abu Rabi Az-Zahrani.
قال حدثنا إسماعيل.
Isma'il ibn Ja'far al-Madani.
قال حدثنا يزيد بن خصيفة.
Yazid ibn Khusayfa.
عن ابن قصيف.
Na'am, an ibn Qusayt.
عن عطاء بن يسار.
Shine Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt an Ata ibn Yasar maulan Maimuna.
أنه أخبره.
Cewa ya gaya masa
أنه سأل زيد بن ثابت
cewa ya tambayi Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu.
فزعم أنه قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم
Sai ya ce masa shi ya yi ƙira'a, ya yi karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta wan najm.
والنجم ولم يسجد فيها.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sujada a cikinta ba. Wannan ya nuna bayanin jawaz kenan, bayani da yake nuna cewa ya halatta a karanta surar da take akwai sujada kuma ba a yi ba. Domin ita sujada, wanda yake karatu zai yi ta, haka wanda ya zauna yake sauraron karatu ko don ya koyar ko don ya koya, shi ma zai yi. Amma ba wanda kawai ana karatu yana ji ba. Kun san akwai bambancin asami wal mustami'. Asami mai jin karatu din, kamar yana zaune yana tasa tilawar a nan masallaci, nan yan halka suna zaune ana yi a halka ana koya musu karatu, sai su yi sujada, shi kuma yana nasa karatun, to shi ba umarce shi da ya sujada ba, ba ruwansa da su. Amma wanda ake biya masa ko ake biyawa a gabansa, don aka zo sujada duk za su yi sujada. To kasancewar Zaid ibn Thabit yana biya Qur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyar da shi, wato yana koyar da shi Alqur'ani, kuma ya karanta surar ayar da take akwai sujada bai yi sujada ba, ya nuna yin sujadar bai zamanto dole ba a koyaushe aka karanta ta. To wannan shine hujjar al-Imam al-Bukhari. Sai dai wannan hadisin, wato wannan hadisin suna kafa hujja da shi akan malaman Malikiya, suna kafa hujja da shi akan cewar wannan ya nuna ba a sujada a suratul Najm, cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta masa suratul Najm bai yi sujada ba. Saboda haka sai suka ce wannan ya nuna sujada a nan an shafe ta. Su kuma yadda suka ɗauki hadisin kenan, wato an shafe hukuncin yin sujada a suratul Najm. To amma malaman Malikiya da suka yi farin ciki, farin cikin su bai je ko ina ba. Musamman kuma suka ƙara ƙarfafa shi da cewa tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina bai yi sujada a wata sura wadda take akwai a cikin suratul mufassal, a cikin surar mufassal bai yi sujada a ciki ba. Al-mufassal shine juz'in da ya faro tun daga suratul Hujurat zuwa daga suratul Qaf zuwa ƙarshen Alqur'ani, shine ake ce masa juz'ul mufassal, daga Qaf zuwa ƙarshen Alqur'ani. Suka ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina bai yi sujada a cikin mufassal ba. To sai dai wannan hadisin shi ma da'ifi ne, akwai Matarul Warraq, akwai Matar al-Warraq wanda yake da'ifi ne. Abin da yake nuna kan cewa ba za a yi hujja da wannan ba shine riwayar da Al-Bazzar ya ruwaito da Ad-Daraqutni min tariqi Hisham ibn Hassan an Ibn Sirin an Abi Huraira anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada fi surati an-Najmi wa sajadna ma'ahu. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada a suratul Najm kuma muka yi sujada tare da shi, in ji Abu Huraira. Abu Huraira a yaushe haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba bayan hijira ba? Kaga wanda yake nuna cewar wannan hadisin na Zaid cewa ya karanta suratul Najm, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sujada ba, ba wai dan ba a sujada a suratul Najm ba ne, dan cewa yin sujada ba dole ba ne koyaushe aka karanta sura da take da sujada, aya da take da sujada sai an yi sujada. An fahimta? Tunda wannan hadisin kamar yadda nace za a iya hujja da shi a ce ba a yin sujada a suratul Najm, ko ba haka ba? Tunda fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar an karanta masa suratul Najm bai yi sujada ba. Saboda haka wanda suke ganin ba a sujada a suratul Najm za su iya riko da wannan, ko ba za su iya ba? To amma yayin da ya zo aka tabbatar cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Najm, ya yi sujada kuma sahabbai suka yi sujada tare da shi, wannan ya nuna cewa rashin sujadarsa a hadisin Zaid ibn Thabit me yake nunawa? Yana nuna cewa ba a sujadan ne a wajen? A'a, ina nuna kan cewa ba wajiba bace, yin sujadar ba wajibi ba ne. Wannan shine wajihin. Na'am.
قال حدثنا آدم بن
Adam, na'am, Adam ibn Abi Iyas, ka gani wai ni sai ya ce min wai an Abi Iyas.
قال قال حدثنا ابن أبي ذئب.
Na'am, Ibn Abi Dhi'b, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'b.
قال حدثنا يزيد بن عبد الله بن قصيد.
Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt, ga sunansa ya fito.
عن عطاء بن يسار.
Daga Ata ibn Yasar.
عن زيد بن ثابت قال:
Daga Zaid ibn Thabit ya ce:
قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم والنجم.
Na karanta suratul Najmi a gaban Annabi sallallahu, a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلم يسجد فيها.
Falam yasjud fiha, sai bai yi sujada a cikin ta ba. Bai yi sujada a cikin ta ba. To wannan shine hadisin. Akwai ziyada da ta zo wadda take Imam Muslim ya ambace ta, wanda tana da muhimmanci akan matsala da ba ta da alaka da wannan. Shine a cikin Sahih Muslim, shi Ata ibn Yasar ya ce na sa'altu Zaid ibn Thabit an al-qira'ati ma'a al-imam, na tambayi Zaid ibn Thabit akan yin qira'a tare da liman. Faqal, sai ya ce la qira'ata ma'a al-imam fi shay, ba a karatu tare da liman a cikin wani abu, wato sai dai ko ka saurare shi, sai dai ka saurare shi kenan. Kaga wannan yana ƙarfafa mazhabar cewa in kana sallah a bayan liman ba za ka kira'a tare da shi ba.
Shi yana yi ƙira'a yake bayani. Kuma aka ce alhamdulillah rabbil alamin, sai ce alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim, sai ce arrahmanir rahim.
To ka ji abin da Zaid ibn Thabit ya ce Allah ba. Sai ka bar mazhabarka ka dawo mazhabar mu. Na'am.
باب السجدة إذا السماء انشقت.
Babin yin sujada akan a'idar sama'un shaqqat.
قال حدثنا مسلم.
Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi da Mu'adh ibn Fadala.
ومعاذ بن قال أخبرنا هشام.
Suka ce Hisham ya gaya mana, ya mun karanta hadisi wajen Hisham, shine Ibn Abi Abdullahi al-Dastawai.
عن يحيى. عن أبي سلمة قال:
Daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, an Yahya, shine Ibn Abi Kathir at-Ta'i, daga Abu Salama.
قال: رأيت أبا هريرة رضي الله عنه.
Yace na ga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
قرأ إذا السماء انشقت.
Ya karanta idza sama'un shaqqat.
فسجد فيها.
Sai ya sujada a ciki.
فقلت: يا أبا هريرة.
Sai na ce ya Aba Huraira.
ألم أراك تسجد؟
Yanzu ba na ganka kana sujada ba?
قال: لو لم أر النبي صلى الله عليه وسلم يسجد لم أسجد.
Yace da ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujadar ba, da ban yi sujada ba. To kun ga wannan ya nuna wannan wato inkari ne daga Abu Huraira akan abin da aka yi masa inkari. Kuma Abu Salama da ya ce masa ban ganka kayi sujada ba, ya nuna cewa kenan me yake nunawa? Ya ce ban ganka kayi, alam araka tasjud, ban ganka kayi sujada ba. Wato ya za ka yi sujada a nan? Wato bayan ba a yi kenan, ya nuna an daina ba a yin sujada. Ya ce ba ya aka yi na ganka kake sujada? To shine sai ce da ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujada ba, da ban yi ba. To wannan shine Ibn Abdul Barr yake cewa ta yaya ma za a ce wani aiki ya tabbata bayan tare da sabawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al-khulafa'ur rashidin ba'dahu. Saboda haka shi yasa wani lokaci da'awar amal ahlul Madina da ake yi sai ka ga akwai magana a kai. Shi yasa Imam Shafi ya rubuta Ikhtilafu Malik, sabaninsa da Imam Malik. Shi yasa abin nan su Ibn Wahab, su Ashhab suka rinƙa masa bakararar addu'a. Saboda ya kawo hujjoji da suke rusa abubuwan da malaman Malikiya suka tabbatar wanda ba su da hujja. Daga ciki akwai wannan amal ɗin da aka tabbatar, kun ga ya tabbata cewa amal ne tun daga shi Abu Salama ya yi ma Abu Huraira inkari. Saboda haka za a iya samun abu ya zamanto kan cewa har ya zamanto aiki, an saba da shi, amma kuma saɓanin sunna ne. Amma inda Allah ya alkawari zai kiyaye addini, sai kaga abin da ya zo zai gyara wannan. Yanzu Umar ibn Abdul Aziz da ya zo ya yi sallah, Abu Huraira ya yi sallah a bayansa, ya ga yana yin Kabbara fi kulli hafdin wa raf, a kowane ɗagowa da kowane sunkuyawa. Sai ya ce wannan ya tunasar da ni sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda nuna kan cewa kenan an soma mantawa da yanda ake yi saboda waɗansu sarakuna da suka zo sun yi saɓanin haka. Da kuma wanda ya nuna cewar babu abin da ya kiyaye addinin nan illa riwayoyin malaman hadisi. Malaman hadisi haddathana haddathana da suka rinka yi shi ya kiyaye addini, saboda shi ne zai tabbatar hatta abin da za a ce wannan shi ne sunna da aka gada iyaye da kakanni, ba kowanne ne wanda aka gada iyaye da kakanni zai zamanto tabbatacce ba. Idan aka gaje shi iyaye da kakanni, aka sami abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci karo daga wannan, sai a tashi daga amal a koma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daga riwaya cewa shi. Saboda haka wannan shine yake nuna ƙarfin mazhabar hadith, kuma shi yasa a cikin malaman mazhabar Malikiya wanda suka tasirantu da hadith suka fi kowa saba ma mazhabar a cikin abin da suke ganin kan cewa akwai rauni, irin su Ibn Abdul Barr, irin su Baqi ibn Makhlad, irin su Yahya ibn Yahya al-Laythi, irin su hatta Al-Qadi Iyad ma wani lokaci, da kuma irin su Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi, dukkaninsu. Ga ma Al-Lakhmi, Abul Hasan Al-Lakhmi, wanda ake masa waƙar kan cewa kama fattaqa Al-Lakhmi madhhab Maliki, kamar yadda Al-Lakhmi ya kaca kaca ya yayya ga mazhabar Malik saboda yawan saba mata da yake yi, saboda dogaransa da me, da riwayoyin hadith. Saboda haka koyaushe Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara addininsa ta hanyar alkitabu was sunna. Mu tsaya akan koyarwarsa, sai dai kuma mu rinka haskaka fahimtar mu ga alkitabu was sunna da abin da malaman da suka kafa mazhabobin nan suka yi, don su suka fi mu fahimtar alkitabu was sunna. Amma ba su ba ma'asumai ba ne, za su iya daidai, za su iya kuskure. Abinda zai tabbatar da daidan su ko kuskuren su shine alqur'an, alkitabu was sunna. Allah ya mana gaban katar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Amin.